Ba tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano kaɗai kotun ta ɗaukaka ƙara da ta yanke hukunci a Abuja ta yi ba. Ta umarci Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya Dr. Gawuna naira miliyan 1 a matsayin diyyar wahalar da ɓangaren Gawuna a bisa ɗaukaka ƙarar da ya yi, a cewar lauyoyin jam'iyyar APC. Sai dai barista AG Bello da ke zaune a Abuja ya ce duk da haka bai kamata ɓangaren Abba Gida Gida ya karaya ba, domin a fahimtarsa su ne suka ci zaɓe.
Kowa ya san cewa mutumin nan ya ci zaɓen nan. Maganar gaskiya. Though that is a bit sentimental, amma abin da nake sane da shi kenan. Akwai yakinin cewa har ga Allah ya ci zaɓen nan. To abin da suka gabatar ma kotu da sauran har ya kai cewa a soke zaɓen, yana ganin dai akwai abin gyara a ciki. Because I think the bill of contention, abin ma ba ki yanzu ma ana cewa wai an ce ita Court of Appeal ta ce wai ba member NNPP ba ne, don haka ba ta da dama ta ɗauki ticket ɗin NNPP ta yi takara, NNPP ta yi takara. Amma wannan issue ɗin a cikin wasu shari'un da aka yi a baya an ce a is a pre-election matter, ba maganar da ya kamata a kawo before election petition ba ne. To kaga is unfortunate, abin shari'u ma zama haka yake, you don't even know where you are, you are neither here nor there a koda yaushe a halin da ake ciki yanzu.
Kana ganin akwai alamun ita kotun koli, idan har Abba Gida Gida ya ɗaukaka ƙara, kotun koli ta iya sauya wannan hukunci?
Akwai alamu. Ai shi sa ai har yanzu ana cikin shari'a ne, shi sa aka ce shari'a saɓanin hankali, ai ta taɓa faruwa haka da. A lokacin 2015 da Wike and some other few southern states da suka ci, suka ta faɗi a election petition da Court of Appeal, ai duk shari'ar su da, I mean, election was confirmed at Supreme Court. So akwai abu, ka san ita Supreme Court tana duba abubuwa da yawa.
Tun farko dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta miƙa wa Nasiru Yusuf Gawuna wannan kujera ta gwamnan jihar Kano bayan da ta ce ta ga ƙuri'u sama da 160,000 da aka jefa wa Abba ba tare da an buga musu hatimin hukumar zaɓe ba. Kotun ta ɗaukaka ƙara ta amince da wannan hukunci, sannan kuma ta ce Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da ya shiga zaɓe, a saboda haka bai cancanta ya tsaya takara ba. Kotun ta ɗaukaka ƙara ta ce tribunal ta yi kuskure da ta gaza faɗar cewa gwamna Abba bai cancanta ba tun a farko. Ga dai lauyan jam'iyyar APC da ƙarin bayani.
Sunana MA Lawan, kuma ina ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wakiliyar jam'iyyar APC a wannan shari'ar. Kamar yadda muka faɗa dama tun farko, mun faɗa dama mun ce shi NNPP ba su da ɗan takara, kuma akwai ƙuri'un bogi. A yau kotun ɗaukaka ƙara ta yadda da mu cewar wannan ƙuri'un bogi da aka soke daidai kotun ƙasa ta yi, sannan kuma ta ƙara yadda da mu don ta ce kotun ƙasa ma ba ta yi daidai ba, domin kamata yi a ce ta yi disqualifying ɗan takarar NNPP. A yau kotun sama ta yi disqualifying ɗan takarar NNPP, ta tabbatar da hukuncin tribunal ta ƙasa.
Me za a ce ga magoya baya dangane da wannan nasara?
To, abin da za mu ce wa magoya baya da mutanen jihar Kano gabaki ɗaya shine dama mulki na Allah ne, kuma ya kamata an san Kano mutane ne masu bin doka da bin ka'ida. Ya kamata a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wannan shine akan gabanmu, Kano ita ce a gabanmu.
Ga masu kalubalantar sanar da sakamakon zaɓe ta manhajar Zoom kuwa, kotun ta ce ba da hukunci ta Zoom ba laifi ba ne a dokar ƙasa. Bayan rage waɗannan ƙuri'u, Abba Kabir Yusuf ya tashi da ƙuri'u kimanin 853,939, a yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ke da ƙuri'u 890,705. Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP sun yi watsi da hukuncin kotun tribunal, suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin neman abin da suka kira neman haƙƙinsu. Sai dai babu tabbas ko yanzu za su rungumi ƙaddara su miƙa wa Nasiru Yusuf Gawuna mulkin jihar Kano, ko kuma za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli domin neman a sake bibiyar wannan hukunci da babu shakka bai musu daɗi ba.
Mun samun labarai akai-akai, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tashar AA Boka za ta dinga bibiyar wannan shari'a ta Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar AA Boka tashar ku ce mun.